Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 22. Shigowar Hajiya kuma da ɗakin shi ya katse hirar jin daɗin ganin shi da suke yi a lokacin. Ta shigo da fara'ar ta fuskar ta tana cewa, yanzu su Anwar ke faɗa min wai bakon Ghana ya dawo, ina shigowa. Murmushi yana cewa, "Mommy, mun same ku lafiya ko?" "Lafiya lau Sadauki, yaya hanya, yaya can kuma? I hope kuma normal dai ko?" Inda da ne Maji za ta ce tsakani da Allah ta zo taron shi, amma yanzu da ta rage ta sai take kallon makirci ne ya kawo ta kawai. Nan ta kare kitihinta ta fita daga ɗakin. Daga inda Binti take zaune ta bi da kallon makira kawai, ita da Maji da suka san komai. Maji bayan yaran sun kaure da hira ta ɗan fito tsakar gida, tun daga inda su mama suke zaune aka jefo ta da Hausa. Tsula kenan, wai tafiyar sundundun sundundun madundun, yadda aka tafi haka aka je aka dawo, haka aka dawo zaɓen tsabar kunya. Dan na gada ai bai iya gado ba dama, ta ya za a ce ka gaji abu kuma ka ƙetare shi? Maryam da ke bayan Maji bata san ta fito waje zubar da ɓawon lemon da suka sha ba, sai jin muryarta Maji ta yi daga bayanta tana cewa, "Mu dai mun gode ma Allah, ai ya je lafiya ya dawo lafiya. 'Yan baƙin ciki da suka so kada ya dawo sai su mutu." Da sauri Maji ta jiyo kanta tana cewa, "Ke Maryam, ban san rashin kunya fa, da suke zancen su sun ambaci sunan wani ne?" Sadauki da suke ɗaki suna jin amsar da Maryam ta bayar sun san akwai magana a waje, sai suka yi shiru daga ita har Sadauki ɗin. Lokaci guda Maryam ta shigo tana turo baki gaba tana cewa, "'Yan baƙin ciki kawai, dama na san sheri da ganin ƙwam ya zaunar da su a gurin nan kuma sun gani." Maji ta shigo ɗakin, don haka Maryam ɗin ta yi shiru, don ta san in ta ji tana mita yanzu za ta ɓalɓale ta da faɗa. Sai da Maji ta zauna ta dube sa natse take cewa, "Abin da nake so da ku Maryam shine duk wacce ta ji ana sake magana a gidan nan inda ba sunan mu suka ambata ba, kada wacce ta ƙara tanka kowansu." Amira ta ce, "Maji, su wasu irin mutane ne da son fitina, daga dawowar mutum za su fara sakewa mutane magana kamar suna jira ce da shi." Maji ta ce, "Suna jirace mana, ba hasada ba ne kawai, ruɗin shaiɗan ne ai, komai mutum zai iya yi don jan fitina. Fitina suke so don sun ga yadda ya je haka ya dawo masa shine abin dariyarsa, ai tun da ɗan matsiyaciya ce shi." Murmushi kawai Sadauki ya ɗanyi ya ce, "Su suna nan da halin nasa kam har yanzu wai. Mai za su fasa tunda kullum mugun nufi suke sakawa akan mutane?" In ji Amira tana miƙewa ta faɗi haka. "Haka fa jiya na ji Nafisa tana zagin Bintu wai 'yar cirani babu ranar komawa gida an gauri." Maji ta ce, "Sai dai su mutu kuwa, don ko babu ranar komawar Fatima gida a gidan nan." Bintu ta ɗan ji kunya ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Maji ta ce, Gani suka yi 'yar cirani ta fi su mutunci da sanin ya kamata, shine hasadar su, don babu wanda zai ce ta yi mashi laifi a gidan nan tunda ba ta shiga harkar kowa. Ta jiya inda Bintu take zaune tana cewa, "Don haka Fatima, ki saki jikinki kawai, ki daina wa kowa ɗari-ɗari tunda ba wanda ya isa ya kore ki cikin nan cikin su. Wa ma ya isa?" In ji Amira, bakin ciki ne kawai da hasada, don ko ranar na ji Yaya Imrana yana cewa wai ina aka samo 'yar ƙwara ne haka wai. Sai na ji Umma tana mashi faɗa wai ina ƙwara ɗin take, yarinya haka da fari kamar zabiya. Dukansu dariya suka sa. Maji ta ce cikin dariya, "Kai, baƙin ciki ko ina Fatima ta yi irin farin zabiya kuma in ba sheri ba." A fakaice ɗan saci kallon farin Bintu da ake magana, shi dai bai ce musu uffam ba, a cikin zuciyar shi kawai yake magana shi kaɗai kan al'amarin kishiyoyin mahaifiyarsu. Tun suna yara yake jin suna kira wa Maji kalmar tsiya har su kansu ɗin ɗiyanta. Miƙewa yayi a lokaci guda yana faɗin, "Zan je ɗaki na Maji, ina key ɗin yake ne wai?" Yana fita daga ɗakin daga gurin da Bintu take zaune, bata san lokacin da ta sake ajiyar zuciya ba a fili. Duk suka jiyo suna mata dariya. Amira ta ce, "Dodon ki ya fita kenan ko? Dan na ga idan yaya yana guri zaki ga Bintu a takure kamar wacce za a yanka." "Ba dole ba, Yana son firgita min yarinya da mugun halin shi. Ki saki jikinki Fatima, haka halin shi yake. Bauɗaɗɗe ne shi koyaushe. Murmushi kawai Bintu ta ba tare da ta ce musu uffam ba, sai miƙewa ta ta fara kwashe kayan da suke a tsakar filin nasu. Yaron yana tsaye tana loda mashi ruwa a sabon robar da ta sayo mashi wanda ya fi na farko da yake fita da shi girma. Da yanzu ya ɗan fara sabawa da tallan, ya iya, ba kamar farko da yake dawo mata da shi ba idan ya fita. Tana gamawa ta juya inda yake tsaye tana faɗin, "Na jaka da 50 ne na saka maka, kai sauri ka sayar ka dawo kafin mafaɗacin ubanku ya dawo gidan nan." Ya ɗauki ruwan da ƙyar ya mata sallama ya fita. Har ya yi nufin zuwa inda ya saba kaiwa gurin masu wasan bal, sai kuma ya fasa, ya ce bari ya kai wani guri da ya ga ana aikin gini. Yana tafe yana faɗin, "Sai ruwa mai sanyi, ruwa dai mai sanyi." Sai ya ji an ce daga wani gefe, "Pure water," daga wani gefe, "Pure water." Da sauri ya juya zuwa gurin har yana ɗan tuntuɓe. A bakin wani shago wasu matasa ne zaune su huɗu suna hira suka kira shi. Yau bai ƙaraso ba. Ɗayan da yake cewa, "Kai, amma yaron ga gaskiya yana da kyau, gashi ɗan talakawa yana talla amma tsaf da shi wallahi. Ai ka san wasu iyaye suna da ƙoƙarin gyara yaransu kafin su fito. Ya fi ka zo sayan abu gun yaro ƙazanta ya hana ka iya saya." Yaron ya ƙaraso wajen gurinsu, ɗayan ya ce, "Sauke mana, dama tun ɗazun nake neman ruwa masu sanyi wallahi, don layin mu jiya babu wuta wallahi." Nan suka fara zuƙar ruwan, sai da kowa ya sha leda biyu biyu don sanyin da ruwan ya yi sosai. Ga dama ana danƙareren zafi a garin. Ganin da Aliyu ya yi yanzu yanzu ya yi ciniki ya sa shi ɗan samun guri ɗan nesa kaɗan da su ya zauna kafin su sallame shi su ba shi kuɗin shi ya tafi. Dama ya gaji, nauyin ruwan ya mishi yawa, don haka mutanen da ke wucewa suka zo suna saya har ruwan ya saura kaɗan a robar. Sai ga wata mai abinci ta zo ta zauna daga gefen shi take daga gefen shi. Take ruwan ya ƙare, ya karɓi kuɗin shi ya juya gida da sauri ya ƙaro wani. Wasa wasa sai ya gane gurin ana samun ciniki fiye da inda yake zuwa da farko, don haka ya mayar da wurin gurin kai tallan ruwan shi koyaushe. Yana mayawa kusan biyar a rana kafin ya koma gida don zuwa makaranta da suke yi da yamma. Wata rana kuma in 'yan siyan suna kan Mariya, sai ta ce mai idan sun tashi breakfast ya gudu ya zo ya fita mata da ruwanta. Da sannu 'yan gurin suka fara sabawa da yaron har suka yarda da shi, suka fara ɗan aiken shi sayan taba, abinci da sauransu. Ya kai yanzu in ba ruwan shi ba, ba su sayan ruwan kowa. Dan shi koyaushe ruwan shi zaka same shi da sanyi sosai ko da ba wuta, don firizan Mariya yana aiki sosai, duk yadda aka kawo wuta zai yi saurin ɗaukar raɓa yayi sanyi. Tun mai gidan yana zargin taɓarɓarewar karatun ɗan shi yana faɗa har ya gaji ya saka mai ido, ko uwar bata bari ya faɗi tunda ta san abin da take shukawa a bayansa. Sosai Mariya take jin daɗin yadda ɗanta yake mata talla haka, tana cewa Allah ya bashi kan ciniki, shi yasa ta yi sa'an haihuwa ita. Tana gode wa uwarta da ta bata wannan shawaran, da ba don haka ba da yanzu tana nan tana wahalar neman ɗan talla bata samu ba. Kullum bankinta sai bunƙasa yake don yana samun canji suna shiga mashi yadda ya dace. Yanzu ji take komai mijinta ya sani bai koma mijinta ya sani bai da yadda zai yi da ita, dan ba za ta iya hana wa ɗanta wannan tallan ba. Shi ko mai gidan mutane da dama sun sha tare shi su ce sun ga Aliyu yana tallan ruwa ya zo ya yi magana bai ga komai gare ta ba, don haka ya ja bakin shi ya shiru har yaran da zai kama su da hannun shi ranar ya yi alkawarin zai ɗauki mataki a kanta sai ta raina kanta ga haka. Tunda Sadauki ya fita zuwa ɗakin shi bai fito ba, ya samu guri ya kwanta tare da ƙarewa ɗakin da ya sha gyara kallon mamaki, dan ya san ba aikin Samira ba ne wannan wa'yan nan malalatan yaushe ma suka iya gyara wa maji guri yayi kyau balle na wani. Da sauri zuciyar shi ta fara tunani ta bashi amsa da faɗin, ba aikin kowa ba ne sai wannan 'yar ƙauyen ta maji. Ba kowa zai iya wannan aikin haka ba sai ita. Wata irin yarinya ce ba ta jin ciwon jikinta, ita aiki bai isanta, koyaushe a tsaye take ita.
Nan dai har barci ya ɗauke shi inda bai farka ba sai da yamma lis don gajiyar da ya ɗebo. A tare ya haɗa sallah da ke kan shi ya zauna gurin har lokacin da aka fara kiran sallar magariba ya wuce masallaci aka yi jam'i da shi. Yaushe rabon shi da yin haka, mutumin da komai nashi a tsabare yake abin shi bai shiga mutane kamar mugu yake koyaushe, sai yawan nisanta kanshi da mutane yake yi. Tun a masallaci suka haɗu da mahaifin shi, ba ƙaramin daɗi ya ji ba na ganin Sadauki a jam'i tashin farko da dawowarsa. Sama-sama suka gaisa da mahaifin nashi don akwai mutane da yawa lokacin. Ya yi matuƙar mamakin yadda mutane ke ƙoƙarin gaisawa da shi yau a saɓanin da can baya da mutum zai wuce ya wuce abin shi ba gaida mana a cikinsu. Sai girman kai, mutane kuma suna ƙyamar ɗabi'ar shi da ya tsira cikin al'umma. Ana idar da sallah tare cikin gida ya shiga gurin mahaifiyar shi don bai gaji da jin daɗin ganinta da ya yi don ɗan kwana biyun da suka yi ba su tare a lokacin ya san daɗin miji sosai gare shi. Ashe ma yawan faɗan da yake ganin tana mishi wani babban gata ne a gare shi. Dan zaman ta kusa da shi ya fi rashin ta a kusa da shi koyaushe. Yana shiga falon duk suna zaune ga ɗan busasshen falon nasu kamar kullum suna hira, sannu da dawowa suke mashi gaba ɗayansu a cikin murna kamar su lashe shi don jin shi da suke a jiki. Cikin harshen Turanci yake ce masu daidai lokacin da yake zama, "Kai, I miss you people fa, ina yawan tuna ku, ina can kowane lokaci wallahi." Ya ce, "Ina Maji take?" Tana faɗin baba tana haɗa mishi abinci. Ya ce, "Ok, yau ita ce da duty kenan." Maryam ta bashi amsa da eh. Zaunawa yayi da kyau ya ce, "Amira, me aka dafa ne da daren nan?" Amira ta bashi amsa da tuwon semo da miyar kuɓewa ɗanya. "Je ki kawo min na ɗan ci na fita na samo muku ɗan wani abin sha kafin dare yayi." Maryam mai kwaɗayi ta sa ihu, "Kai canji yaya." Ta sa ihun, "Kai canji yaya, wallahi har na ji daɗi har cikin raina." Ya ce, "Come see you, mai kwaɗon tsiya kawai." Ta ce, "Ba haka bane, ba haka ba, ba haka na bane, baka ji har gori ake mana wai mu sai dai a ba mu a ba mu kullum ba. Wallahi wannan abin ya daɗe yana ɓata min rai, ba fa roƙon su muke ba kuma da kuɗin mahaifinmu ake sayi, amma dan ɗiyansu ne a kasuwa shine ake wa Maji gori da mu." Bintu da ta ga ba su da niyyar bashi abinci ta miƙe ta je ta haɗo mishi ta kawo mishi, don dama zaune take gefe tana sauraron su. Ga abincin yana kallo ya tasa a gaban shi, amma maganar da Maryam ta yi ya hana shi cin abincin. Ya san daga shi har 'yan ƙannen shi biyu ba ƙaramin haƙuri suka yi ba a gidan nan nasu. Dan sun taso suna ganin ƙalubalen rayuwa iri-iri tun suna yara har yanzu da suka mallaki hankalin kansu. Shi kanshi a da can baya baya kafin ya fara ɗan shaye-shaye yana ƙoƙarin ɗan ɗauke masu wannan nauyin, amma tun da ya fara shaye-shaye komai ya dagule mashi a lokaci guda. Shi kanshi ba zai iya cewa ga dalilin da ya sa ya tsiri yin shaye-shaye ba a rayuwarsa. Haka kawai ya wayi gari ya ji yana da ra'ayin yin haka a ran shi. Tunanin shi ya katse ne don jin muryar Maji da yayi a gaban shi tana cewa, "Me kuma ya faru ka tasa tuwo a gaba kana tunani haka? Ko ba ka iya cin abincinmu ne yanzu ka koyo cin ɗan kunun mutanen ƙasar Ghana?" Murmushi ya ɗan sake a gefen fuskar shi wanda sai ka kula zaka gane murmushi ne yayi haka. Maji ta ƙara tambayarsa ko mai ya same shi ta ga yana tunani haka karo na biyu. Duk ƴan uwan da ke surutu ba su kula da damuwar da ya shiga ba. Ya ce, "Wallahi ba komai Maji, gajiya ce kawai da na yi ya sa ni yi shiru haka." Ya jawo kwanon abincin a gaban shi fara ɗiba a hankali a cikin plate ɗin da ke gaban shi, kaɗan ya ɗan tsakura ya ture plate ɗin yana faɗin, "Na ƙoshi da abincin." Maji ta ce, "Amma sai ina ganin kamar ba gajiya ya sa ka ƙin cin abincin ba dai. Ai gajiya bai hana cin abinci tunda har na ga ka yi wanka ko?" Ya miƙe a lokaci ɗaya bayan ya wanke hannu yana cewa, "Bari na ɗan fita na dawo yanzu." Da sauri Maryam ta ce, "To yaya, a dawo lafiya," cikin girmamawa.
Maji ta ce, "Dakata, ina za ka je baka je ka gaisa da mahaifinku ba da ya dawo? Duk ya ce min kun haɗa, duk da ya ce kun haɗa a masallaci ɗazu." Ya ce, "Maji, da na ce sai da safe kafin ya fita na je mu gaisa da shi da kyau. Na yi mishi bayanin komai." Daga inda Maryam take ta ce, "Shi ne ma daidai Maji, bari ya fita ya dawo ɗin kawai, da safe su ga juna da baba ɗin. Akwai dai abin da kuka ƙulla nake gani, ku kuka sani ko ma me ai." Ta juya zuwa cikin ɗakinta. Bayan wani ɗan tsawon lokaci ya dawo da ledoji irin na supermarket manya har guda uku a hannunsa. Da murna suka tare shi suka karɓi ledojin. Maji da ke fitowa daga ɗaki tana faɗin, "Fatima, don Allah kada ki gaji, kin ji? Ɗauko min abinci na ci nima." Za ta ci gaba da magana sai ganin abin da ke wakana falon nata ta yi, ta kai idonta ga ledojin da Samira ke buɗewa. Drinks ne da snacks, su apple da nama guda mai yawa na rago da kaza gasasshe. Take ƙamshi ya gauraye falon nata a lokaci guda, sai faman bin su da kallon mamaki take ɗaya bayan ɗaya. Binta da ta riga ta miƙe take cewa a hankali, "Mama, na ɗebo miki abincin ne?" Masu sauraro, ma haɗa kashi na gaba